To jama'a, ga ni kai tsaye a masallacin da ya fi kowane masallaci girma a Germany. Haka zalika ɗaya daga cikin masallatan da suka fi kowane masallaci girma a Turai. Wannan shi ne masallaci na farko da aka ba da dama a kiran sallah da loudspeaker a cikin shi a duka Germany baki ɗaya. Bara ku ga yadda masallacin yake tamfatsetse. Gaskiya ban ce ban taɓa shiga masallacin da ya kai wannan girma ba, amma dai yana ɗaya daga cikin masallatan da na shiga wanda suka fi kowane masallatai kyau da girma, in ka cire na Makka da Madina da sauransu. Kamar ki gani, gashi nan tamfatsetse, ga ɓangaren mata. Kai, wannan masallacin ai ba sai an ce muku ma yana da kyau ba, ku kan kun san da cewa yana da kyau. Idan kuka ji gwagwarmayar da aka yi sha kafin a buɗe wannan masallacin, sai ku riƙe bakin ku. Domin musulmai sun sha zanga-zanga da nufin a ba su dama su buɗe wannan masallacin a garin nan. Kai, har ta kai ta kawo Christians ɗin da ke garin nan sai da suka ba da gudunmawa domin a buɗe masallacin nan. Domin suna ganin da cewa ai musulunci ya fi kusa da Kiristoci akan waɗanda ba su da addini baki ɗaya, wato atheist. Kamar yadda na gaya muku, wannan shine masallaci na farko da aka fara ba da dama a yi kiran sallah a cikin shi. So an fara kiran sallah a wannan masallacin shekarar da ta gabata. Kuma kiran sallar da ake da loudspeaker shekara-shekara, wannan ranar Juma'a sati-sati ake yin shi a sallar Juma'a. Haska musu ga girman masallacin. Ba a banza aka kira shi masallacin da ya fi kowane masallaci girma a Germany. Nan kuma da kuke gani, nan ne wajen idan liman zai yi hutuba ranar Juma'a. Nan kuma idan zai yi hutuba, sai na gaya muku babban masallaci ne. A sama akwai ɓangaren mata, haska musu. A ƙasa kuma ɓangaren maza ne. To wannan wajen hutuba ɗin, idan ranar Juma'a za a yi hutuba, mata suna sama saboda sa su hango liman, to ta nan za su hango liman. An sha gwagwarmaya kafin a buɗe wannan masallaci. An daɗe ana sallah a wannan masallacin, amma kafin su samu approval daga gwamnatin Germany a fara sallah ana kiran sallah a cikin shi, sai da aka zo 2018. Shugaban ƙasar Turkey Erdogan shine kwamishinan wannan masallaci. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku, wannan masallaci digital ne, wato na zamani ne. Idan kana so ka ba da fi sabilillahi, kana so ka ba da contribution ko kana so ka ba da wata sadakar ka, ga shi nan kwamfuta ce, wata na'ura ce a gefe. Iya kuɗin da kake so ka rubuta, alal misali euro 5 ne, euro 10 ne, euro 20 ne, sai ka yi amfani da ATM card ɗinka ka saka, sai ka biya shi. Sannan kuma bugu da ƙari, kamar yadda na gaya muku, wannan masallaci masallaci ne na tsafta. Ba a shiga sai da safa. Idan ka zo ba ka da safa, sannan ba a bari a shigo sai da ɗankwali. Idan ka zo ba ka da safa ko ba ka da ɗankwali, ku zo in nuna muku yadda za ki yi ki shigo da shi wannan wajen. Wannan su ne safuna, ba a bari a shigo ba safa. Idan ka zo ga safa a nan wajen, ka ɗauke ta, gashi nan kyauta ce, sai ce aka ajiye ta. Kaga ta ɗin, sorry. Kuna gani kana ɗagawa, ka saka safa sai ka shiga. Sannan wajen takalma, ba in ka zo takalma shi ma abu ne da aka mai da shi digital. Za ka ɗauki inda kake so ka saka takalman ka a ciki. Kamar kuke gani a nan na ajiye takalmi na, kun ga ya nuna ja. Kawai ka bani so. Kun ga ya nuna ja. Idan ka buɗe kana ciro takalminka zai koma kore, yana gaya maka cewa babu takalma. Wannan masallaci babban masallaci ne. A gefe akwai islamiyyar yara, akwai islamiyyar matan aure, akwai abubuwa da yawa da ake yi wanda wannan masallaci ya kawo addinin musulunci da kuma musulman da ke Germany ci gaba baki ɗaya. An yi zanga-zanga zazzafa kafin a buɗe wannan masallaci, domin Kiristocin da ke wannan garin suna ganin da cewa wannan masallacin kamar zai zamo kishiya da wannan ginin coci nan tasu ta cathedral. So daga baya kuma da aka kai ruwa rana suka bari aka buɗe wannan masallaci. Kuma sannan wannan masallaci ana ba wa kowa ya shigo masallacin nan, kama daga Kiristoci, kuma wani addini za ka shigo ga masallacin nan ga yadda yake tafiya. Sannan kuma mata ba a bari su shiga ɓangaren maza, nasu ɓangaren yana sama, ga hanyar da suke bi su shiga ciki. Ina muku wani abu mai muhimmanci da ya burge ni a wannan masallacin. Wannan wajen wakilan masallaci kaɗai aka yarda su shiga nan wajen. In kai ba wakilin masallaci ne ko mai bauta wannan masallacin ba, ba a yarda ka shiga ba. Sannan kuma wannan masallaci kamar shi gani an ƙawata shi tun daga sama. So ɗaya aka ba da dama a yi kiran sallah da loudspeaker a wannan masallaci. Duk sati sau ɗaya aka ba da dama. Na san za ku ce ya za a ce sau ɗaya ake ba da dama a kiran sallah. To wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ba, domin ƙasar Germany ba ƙasar musulmai ba ce ba. Wannan shine mataki na gaba ko matakin ci gaba da musulmai suka ɗauka a wannan ƙasar na bari a ba su dama su yi kiran sallah da loudspeaker, domin za a iya ɗaukan shi a matsayin noise pollution. Ku zo in ƙara nuna muku wani abu da ya ƙara bani mamaki.
Nan shine ɓangaren littattafan addinai. Nan ga littattafan addinai, ga Ƙur'ani, gafaka da muke da ita, su kuma ga wannan kujeru ne, ga sauransu. Nan kuma kamar ofis ne, nan idan za ka rataye rigar sanyin ka ne ko wani abu. Wannan masallaci ne an ƙayata shi, is very digital. Ba ni kaɗai ba ne na zo wannan masallacin, mu uku ne, ga ni ga Dr. Muhsin da kuke gani. Shi mazaunin Cologne, Germany ne, kuma wasu ma bayanan daga bakin shi na jiyo nake gaya muku. Sai kuma mai ɗaukar bidiyo, ka nuna maka kama. Shi ne Malam Bashir, shi ma mazaunin Cologne ne kamar yadda kuke gani. So ya, da fatan kun ji daɗin ganin wannan bidiyon namu da muka zo muka kawo muku shi, kuma ku taya musulmai da ke rayuwa a Germany da kuma Turai addu'a da cewa Allah ya ƙara kawo makamancin ci gaba irin waɗannan, domin abin alfahari ne a ga addinin musulunci yana ci gaba, ci gaban musulunci ne da kuma ci gaban mu baki ɗaya. Allah sa mu dace.